Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani TRK yake gabatarwa. A yau maudu'in namu za a fassara ainihin wanda ya mafarkin yana bayan gari, ko kuma wanda ya mafarkin yana fitsari, ko wanda ya mafarkin ya yi ainihin a hutu. Don haka kafin mu shiga ga ainihin wannan shiri gadan-gadan, a kusa da cewa muna da ainihin fom da ainihin al'umma suke cikewa, wanda mutum yake da buƙatar matar da zai zauna da ita lafiya ƙalau da kuma ainihin samun arziki da ainihin samun nutsuwa a rayuwarsa. Haka ke ma ainihin mace za ki iya cike wannan fom don a sama miki mijin da ya kamata ki zauna tare da shi, a duba musharakar ku da kuma ainihin a jalabinku, wanda ya zama daidai in Allah ya yarda za a haɗa wannan aure. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A karamakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai shi wannan mafarkai da aka yi bayani na ɓangaren fitan iska ko kuma hutu ko kuma fitsari. Shi yana bayani ne akan duk wanda ya ga wannan mafarki, to lallai Allah wato zai yana nuni da baƙin cikin mutum zai gushe.
Na'am.
Dukkansu idan mutum yana jin su a zahirance a jikinsa baya nutsuwa.
Na'am.
Yana cikin damuwa ko da bai fito ya faɗa ba, to idan fa ba a samu fitar da su ba, to fa an samu tashin hankali.
Gaskiya ne.
To lallai fitan su gushewan damuwa ne. In kuma mutum bai da damuwa, yana cikin wani farin ciki ne, to Allah zai ƙaro masa farin cikin.
Allahu akbar.
Yawwa, idan kuma mai kuɗi ne ya gani, yana nuna zai fitar da zakkar dukiyarsa.
Na'am.
Lallai in ma bai da niyya to ya maza ya fitar da zakka.
Na'am.
Ana masa nuni.
Na'am.
Yawwa, idan mutum ya ga lokacin da yake bayan gari, sai ya ga gashi yana yin bayan gari kuma yana ta fita masa da yawa.
Na'am.
A cikin mafarki. To lallai yana nuna masa cewa idan yana da tafiya mai nisa ya ɗan dakatar da ita.
Allahu akbar.
Lallai ya ɗan dakatar da wannan tafiya.
Na'am.
Idan ba haka ba zai gamu da 'yan fashi.
Subhanallah. Gaskiya kam.
Allah ya kyauta.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Idan mutum ya ga yana yin wannan, wato yana yin bayan gari busasshe.
Na'am.
Ko kuma fitsarin ya ga baya fita sosai.
Na'am.
Ko ya ga yana yin bayan garin busasshe ko kuma ya ga yana yin fitsari baya fita sosai.
Na'am.
To lallai wasu kuɗaɗensa ne zai kashe su ta hanya mai, wato irin zai kashe kuɗinsa ta hanyar da ya kamata.
Na'am.
Ta hanya mai kyau kenan. Insha Allah.
Kamar ya bauta wa addinin Allah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Masha Allah.
Yawwa, idan kuma mutum ya ga yana yin zawayi, ko fitsarin yana fita mata, ko kuma ya ga ko yana yin zawayi ko kuma ya ga fitsari na fita mai sosai. Yana fita yana malala. To lallai dukiyarsa za ta lalace.
Inna lillahi wa inna
Lallai kam sai dai ƙoƙari Allah ya bashi wani ko kuma ya ta dai addu'a.
Na'am.
Asaran da zai zo Allah ya taƙaita.
Na'am.
Amma wannan faruwan asara ce ta lalacewan dukiya.
Subhanallah.
Insha Allah wannan shine dai a taƙaice.
Na'am.
Kashi na ɗaya.
Na'am.
Allah ya yarda akwai kashi na biyu yana nan a gaba.
Na'am.
Akan bayanin mafarkin shi kashi, hutu kenan, da kuma fitsari da kuma fitan iska wato tusa.
Na'am.
Shi kuma zai zo na kashi na biyunsa zai zo insha Allah.
To, masha Allah, masu kallon mu kun ji yadda malam ya mana fassara akan dukkanin wanda ya ga ɗaya daga cikin wani al'amuran da ya faɗi lissafa, to ga abin da ainihin zai tabbata. Don haka al'ilmu katrab. Akwai, za mu shiga ɓangaren tambayoyi kamar yadda aka saba. A karamakallah yau masu tambayar akwai ainihin Muhammadu Inusa, wanda ya yi tambaya akan da Allah yana son ya ji auren Musa da Ruƙayya, ya wannan auren yake?
To, alhamdulillah. A auren Musa da Ruƙayya bai daga cikin aurarrakin da za mu ce akwai alkhairi ta fuskan harkokin samu.
Na'am.
In ma da wani alkhairi a cikin auren to sai dai in na 'ya'ya ne.
Na'am. Allahu akbar.
Amma wannan aure idan aka yi shi, za a riƙa fuskantar lalurori.
Allahu akbar.
In ma na rashin zaman lafiya.
Na'am.
Ko ta cututtuka, ko ta rashin samun kwanciyar hankalin rayuwa.
Na'am.
Ko da yaushe za ku ga ma'auratan, ko da yaushe daga kun fita wannan kes na matsala, sai ku fita, musamman shi miji. Daga ya fita akan kes na harkokin kuɗin wasu wane, sai ya fita wani wane. Daga an fita bashin wane, matsala dai.
In ma ta jinya, in ma ta rayuwa, kowanne da kalan ƙalubalen da za su zo masa. Abu dai mai suna matsala wanda lalle ta zama mutum jarabawa.
Na'am.
To haka zai kasance, Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Yawwa, saboda auren ba zai mace ba za a samu zuriya ba, amma kam matsaloli daban-daban da jinya. Yawwa, sannan kuma ƙarshe ma dai ana rabuwa.
Subhanallah.
Eh, saboda auren shida ne, kuma auren shidan ya kasance mumtajizi.
Na'am. Na'am.
Eh, mumtajizi.
Allahu akbar.
Eh, kuma digiri ɗinsa ba mai kyau ba ne.
Ayya.
Eh, ɓangaren harkokin kuɗi.
Na'am.
Eh, ba za a sami yadda ake so ba.
Masha Allah.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
Eh, irinsa ko da ma Allah ya ƙaddarta kuɗin na zuwa, sai kaga ana cikin masifu.
To Allah. Na'am.
Eh, Allah shi kyauta.
Amin, amin. Allah ya sa mai tambayan nan zai saurari wannan abu dan ya ga abin da aka abin nan. Sannan akwai Hajara daga ainihin wannan Burkina Faso take tambaya da Allah malam, ta ga ainihin ta bibiyi ainihin wannan channel, ta ga ana bayani akan haka, tana tambaya akan auren Muktar da kuma Jamila.
Na'am.
Ya auren su yake?
To auren Muktar da Jamila, to aure ne wanda yake shi ma dai gashi nan ne dai.
Na'am.
Ba yabo ba fallasa.
Allahu akbar.
Eh, auren gidan huɗu ne.
Na'am.
Kuma auren gidan huɗun ba sa'idi ba ne, kamar shida da mu faɗa a baya. Akwai sa'idan auren shida wanda ake samun manyan kuɗi.
Na'am.
Eh, sai dai a ce ana cikin wata tension, wani jarabawa.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to shi wannan Jamila da Muktar auren huɗu ne, kuma a huɗun auren huɗu ko da sa'idi ne samunsa za ka samu matsakaici ne.
Da Muktar. Na'am. Na'am.
Sai dai idan mutum mijin na yawan yawo baya zama waje ɗaya.
Na'am.
Yawwa, to shi kuma wannan mumtajizi ne.
Na'am.
Kaga samunsa dai matsakaici ne.
Gaskiya ne.
Sannan kuma digiri ɗinsa na ɓangaren cikan alƙawarka da kawo kuɗi shi ma bai da kyau.
Allah sarki.
Eh, bai fita ba mai ƙarfi ba ne gaskiya.
Na'am.
Kaga wannan dai aure ne da ɗan rufin asiri dai. Eh, ba a ce dai an tara ba. Sai a dinga ɗan make-make dai ana samun ɗan abin da za a ci.
Eh, ko ba a rasa ba. Na'am. Gaskiya ne. To Allah amince mana.
Eh, insha Allah. Eh, shi ma dai ƙarshe in ba a yi sa'a ba ana rabuwa.
Subhanallah.
Saboda zage-zage da ake samu ta fuskan ita macen.
Na'am.
Eh, mafi yawanci za ka samu matan auren huɗu irin wannan 'ya'yan masu rufin asiri ne.
Na'am.
Ko kuma kaga Allah ya ba su sun fi samu sama da namiji.
Na'am.
To in ba a kai hankali nesa ba sai kaga an rabu.
Eh, gaskiya ne.
Sai kaga zagi shi yake raba wannan aure.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Na mai tambaya ta kusa ta ƙarshe ko ce ta ƙarshe, a sunan shi Adamu Isa daga ainihin Ghana. Yana cewa yana so da Allah a mai bayani da akan auren Salisu da kuma mai suna Maryam.
Na'am.
Eh.
Alhamdulillah. Auren Salisu da Maryam aure ne mai kyau.
Na'am.
Eh, auren gidan biyar ne amma mumtajizi.
Na'am.
Eh, auren gidan biyar ɗin akwai nahisi, akwai sa'idi, akwai mumtajizi.
Na'am.
To su nasu mumtajizi ne.
Na'am.
Ba zai kai sa'idan auren biyar samu ba, amma su ma za a samu mahaukatan kuɗi.
Subhanallah.
Saboda digiri Celsius ɗinsa gidan kuɗin ne.
Na'am.
Eh, gidan da ke kawo digiri ɗinsu mai kawo manyan kuɗi ne da manyan hanyoyi da cikin alƙawarka.
Na'am.
Da cikan buri.
Eh.
Eh.
Allahu
Duk da biyar ɗin mumtajizi ne, amma za a samu kuɗi.
Subhanallah.
Eh, sai dai in ba a addu'a.
Allah sarki.
Shi kuma ana musu lallai shawari su dage da addu'a da kuma dafa'i.
Na'am. Na'am.
Yawwa, idan ba haka ba jifa na tasiri ko baki da dai sauransu. Kuma zai shahara shi mijin.
Gaskiya ne. Na'am.
Imma ita matan in tana da wani abu na shahara, ita ma ta shahara.
Na'am.
Eh, kuma za a samu yawan zuriya.
Na'am.
Eh, yawan zuriya musamman ma wasu sukan zo a mata su fi yawa.
Na'am.
Eh, kuma Allah ya so ya kawo mazan su fi yawa.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan kuma ko mace ce a haifa wannan aure za ta sanu, za ta zama wance a duniya.
Na'am. Na'am.
Sai kaga ana cewa mace ce amma kaga yadda take juya miliyoyin kuɗi.
Na'am.
Eh, sai ka rasa ta yaya.
Gaskiya ne. Allahu akbar kabira.
Yawwa, to kaga duka abubuwan da ya gasa suna.
Gaskiya.
Eh, insha Allah kuma ko da shi wannan Salisu baya yawo.
Na'am.
In Allah da ko da baya yawo.
Eh, komai zai tafi daidai.
Ah, yana zaune ma sabko sai ci ma zaune ne ai.
Allahu akbar kabira.
Eh, ai auren ci ma zaune ne.
Subhanallah.
Ko baya yawo. Kuma ba zai yi sati ba sai wata babban harƙalla ta zo.
Na'am.
Eh.
Gaskiya ne.
Lalle kam.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Aure ne mai kyau sai dai a dinga kai hankali nesa.
Na'am.
Kar mutum ya ga buɗi ya zuwa aure.
Na'am.
Ya dinga wulaƙanta matan, ya je su rabu da ita, ya je ya kasa kanwa.
Eh.
Yawwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ai shi ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Da masha to a nan duka duka masu kallon mu, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri namu insha Allah. Amma kafin mu yi ainihin ja labarin shirin, muna ƙara maimaitawa dangane da dukkanin masu buƙatar son a duba ainihin ƙaddarar su ta tafin hannu, sai su za su iya turo wa malam ta WhatsApp don ya ainihin tabbatar musu da ƙaddarar su. Kamar yadda muke ta faɗa a kowane bidiyo cewa za ka iya tura tafin hannunka dangane da malam ya duba ta ƙaddararka, wani irin gari ya kamata ka je ka nemi kuɗi, ko wace irin sana'a za ka yi, wace mata ya kamata ka aura. Don haka ke ma mace za ki iya turowa. Don haka ga lambobin malam nan da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku, ko ku kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp kai tsaye saboda ku samu ainihin cikakken bayani daga malam. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.